Akwai ciyawa mai suna mallaka, akwai ciyawa mai suna manta uwa. Wa'innan ciyawoyin ana sarrafa su ta hanyoyi da dama, zan yi bayanin ɗaya ko biyu daga ciki. Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar kullum sunana Kabiru Ishaq, mai gabatar da shirin Taskar Gidan Magani Herbal Center. Insha Allahu, kamar yadda na faɗa da farko, wannan ciyawa ana amfani da ita domin samar da daidaito a tsakanin mutanen da suke zaune waje ɗaya, kamar mata da miji, ko kuma saurayi da budurwa. Ita dai ciyawar mallaka sunanta kenan, ba dole ne tai ma aiki mai suna mallaka ba, amma sunanta kenan mallaka. Haka kuma ciyawar da ake kira da suna manta uwa. Akwai bayanai masu tsayi akan wa'innan ciyawoyi, amma sabida ba zan faɗaɗa ba, kawai zan yi magana ne akan wannan maganar da na ɗauko. Kamar mata da miji waɗanda suke yawan samun hatsaniya a tsakaninsu, yawan samun matsaloli na rashin zaman lafiya da makamantan haka. Wasu hakan yana faruwa ne sabida wasu dalilai na kai da kai, wasu kuma hakan yana faruwa ne sakamakon sharrin shaiɗan kawai. Idan irin haka tana faruwa, ana son a kawar da matsalar a tsakani. Ana samun wannan ciyawa mai suna mallaka da kuma ciyawar da ake kira manta uwa. Sai kuma ta ukun su ana kiranta da suna ƙwatai, ƙwatai wannan sunanta kenan. A haɗa wannan ciyawa waje ɗaya a daka su, in suka zama gari sai a nemo ruwan yaɗiya. Yanda ake samar da ruwan yaɗiya shi ne, ita tsiron yaɗiya tana da wani ruwa a jikinta, duk sanda ka tsinko ganyen ko ka karyo yaɗonta, za ka ga wani ruwa yana naso daga jikin yaɗon ko daga jikin ganyen. Wannan shi ake kira ruwan yaɗiya. A samu a ɗan mammatso shi ko yaya yake a cikin ‘yar kwalba, sai a samu wannan magani wanda aka daka sai a zuba, sai a nemi turare mai daɗin ƙamshi sai a zuba a ciki. In aka zuba a ciki aka karkaɗa ko aka juya aka cakuɗa, shikenan sai a ajiye. Duk wurin da aka yayyarfa wannan garin magani, in Allah ya so ya yarda mazauna gurin ba za su kasance cikin ƙuncin zuciya ko jin damuwa ko ɓacin rai ba. Sai da ƙunci ko ɓacin rai sannan za a samu rashin zaman lafiya. Ku sani cewa wannan magani ne ba sihiri ba. Akwai itatuwa masu sirrika da yawa. Ko kun san cewa akwai itaciyar da in har ka tsinko ta, ka tsinko ganyen, ajiye shi kaɗai za ka yi a guri, zaman lafiya ya ƙare a gurin? Tsinko ganyen kawai za ka yi ka ajiye shi a guri, duk mutanen da suke zaune a gurin ba su ba zaman lafiya, sabida haɗarin da ke da wannan bishiya. To haka ma akwai irin nau'in ganyayyakin da su kuma in aka yi amfani da su sukan samar da farin ciki a zukatan mutane, sabida nau'in ƙanshinsu da kuma sirrin da yake tattare da su.